Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata, babi na shida. Kar ku manta da like, comment and gode. Ya ce, "Yauwa mutuniyata. In kin shiga ki kira min antinki, kin ji?" Ta ce, "To." Sadima ta gaishe shi suka wuce. Da sallama ta shiga ɗakin Umma. A lokacin duk suna zaune suna kallo. Sarayya ce a gefe tana cire yunifom ɗin Islamiyya. Tana ganin ta ta zabga mata harara. Humaira ta kau da kai kamar bata ganta ba. Ta risina ta ce, "Umma, ina wuni?" "Lafiya, Humaira," ta amsa da ɗan fara'anta. Ta kalli Sakina, "Anti Sakina, ina wuni?" "Lafiya, tsohuwa. Ya Salis na kiran ki a waje." Wani irin daɗi Sakina ta ji har ranta. Shi yasa take son Humaira, don akwai ta da respect. Duk yaran gidan Salisu suke ce ma gwarzon nata, amma Humaira yaya take ce masa. Shi ma kullum in ya zo bai ganta ba, sai ya tambaye ta. Fuskar ta ɗauke da murmushin jin daɗi ta ce, "Ki ce masa ga nan zuwa." To, ta ce sannan ta fita. Wai dan Allah Aminatu, in tambaye ki mana. Me yasa ni yanzu gaba ɗaya lamarin ki suka canja ne? Ta dan yatsa na fuska. Kai ne ka canja min daɗin su. Ka tuna irin rayuwar mu ta baya? Da da yanzu ai ba ɗaya ba ne. Duk halancin da na maka kai baka man ba. Zuwan Jamila gidan nan ya canja ka gaba ɗaya. Ai dole ni ma in canja. Shiru kawai Daɗi yana nazartar magananta. A iya saninsa ba wani canja mata da yi. Ita dai tsabin kishinta ne kawai yake damunta. Ganin ba zai yi magana ba ne yasa ta miƙewa cikin fushi tana faɗin, "In dai na gaya maka ka taka mata birki, kar ta kuma shigowa ɗakin nan matuƙar ranar girkin na ne." Daga haka ta wuce mata rakiya da ido. Bari mu ɗan ji labarin asalin ma'auratan. Alhaji Ahmad Umar Ahmed haifaffen ɗan jihar Bauchi ne. Mahaifinsa Malam Faruk tsohon ma'aikacin NEPA ne. Yana da matarsa ƙwaya ɗaya tak, kamar idon Vespa, Aisha, wacce daga baya ake kira da Hajja, tunda ta je aikin hajji. Malam Faruk ya kasance wani irin mutum mai tsananin zuciya, sai wurin fushi, ga tsauraran ra'ayi. Ba kowane mutum ne ke fahimtarsa ba, sai ɗaɗɗaya. Don shi baka gane inda ya dosa a magana, sai dai a mu'amala. Don ba ƙaramin wahala magana take masa ba. Shi yasa har ya haura ma shekaru 30 bai yi aure ba. A lokacin har 'yan unguwansu suka fara cewa aljana ta aure shi. Ga mata na son shi amma ya kasa fahimtansa. Duk wacce ta matso a kan shi, duk wacce ta mato a kan shi da ya je sau ɗaya sau biyu ba zai koma ba. In aka biyo sawunsa kai tsaye sai ya ce shi ya ga ra'ayinsu ba ɗaya ba ne, ba ta da kwalitin da yake son mace da shi. Abin ba ƙaramin damun iyayensa yake yi ba. Sosai mahaifiyarsa ta duƙufa da masa addu'a akan Allah ya raba shi da aljanan nan. Ana haka wani lokaci suka tafi aikinsu na kamfanin NEPA a wani rigan Fulani. Sun ɗan yi aiki sun gaji, suka kwanta a nan suna hutawa. Daga cikin daji ya jiyo wata zazzaƙan murya tana riƙar waƙa cikin harshen Fulatanci. Tsayawa ya cik da numfashinsa yana sauraro, kuma ya zuba ma hanyar da ake tahowan ido. Tana haurowa kan tudu, da ta hango mutane ta yi gum da bakinta, tana gyara mayafinta cikin tsantsan kunya da tilin ruwa a kanta. Zuba mata ido yana jin zuciyarsa na azalzalansa. Ta gefensa ta bi ta wuce, ya miƙe da sauri ya bi bayanta. A hankali ya furta, "Ke fillo." Ci gaba ta da tafiyanta. Ya yi saurin shan gabanta gami da sauke tulin ƙasa, yana ƙare mata kallo. Kyakkyawar halitta ga ta farasol, jikinta har yana kore-kore. Ya sauke ajiyan zuciya ya ce, "Ke baki jin ana miki magana ne?" Jikinta sai ɓari yake yi, tsoro ƙarara a idonta. Har ya ɗan ji tausayinta ya kama shi. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Me sunanki?" Bata gane me ya faɗa ba, don ba Hausan take ji ba. Ya ɗan yi murmushi kasancewa yana ɗan jin Fulatanci kaɗan-kaɗan. Cikin gaurancin Fulancinsa ya kuma tambayanta. Aisha ta amsa masa muryar tana ɓari. Ya ce ta bashi ruwan yayi alwala. Da sauri ta tashi ta bashi, ta raɓa ta gefensa kamar za ta gyara tsayuwa. Ta arce a guje. Ya juya yana kiranta, ita tuni ta ƙule gidansu. Ya ɗan murmusa kawai yayi alwalan sannan ya bi ta gidan da ya ta shiga da tulun. To fa, tun bayan komawan Umar gida ya kasa samun sukuni. Son ‘yar Fulani ya nemi hana shi sakat. Ranar da ya je ya sanar ma ƙanin mahaifinsa, ba ɓata lokaci shi kuma ya zo ya samu mahaifin. Ya zanne ne masa. Baban ya jinjina kansa ya ce, "Ba wai in je nema ma Umar aure ba ne matsala. Ka fa san halinsa. Kar a je a gama komai ya zo ya ce ya fasa. Ko ya ɗauko ‘yar mutane ya zo ya dinga mata baƙin halin nan nasa na ƙunci da rashin walwala.
Ya sa mu ji kunya. Ƙanin ya ce, a'a yaya, tunda dai ya ce aje aje ɗin, insha Allah zai zama mana alkhairi. A haka dai suka tunkari rugar Fulanin nan. Ran da suka fara zuwa fes suka ce su ba za su ba da 'yarsu ma ba. Haka dai aka ce fafatawa. Hankalin Umar ya kai ƙololuwan tashi. Kullum yana riga. Da ikon Allah, a tsaban maskilancinsa haka ita ma Aisha ta kamu da san shi. Da ƙyar iyayenta suka sako ganin ta ƙi sauraron kowa sai Umar. A haka dai aka ɗaura aure aka kata cikin garin Bauchi. Ba ƙaramin wahala Aishansa, wato Hajja, ta sha da shi ba kafin ta gano halinsa, yadda kuwa irin tarin son da yake mata. Kasancewansa muskili ga saurin fushi. Sai dai kam tana ganin tsagwaron soyayya mai taɓa zuciya. A haka Allah ya bata ciki, ta haifi ‘yarta mace, kafin a yi suna ta rasu. Ta sake samun wani cikin ta haifi ‘ya mace, shekarar ‘yar guda ita ma ta rasu. Nan Allah ya kuma bata ɗa namiji da ya ci suna Ahmad, sunan mahaifinsa. Bayan Ahmad suka sake samun mata guda biyu, Sadiya da Khadija. Shikenan ba su kuma samun wasu yaran ba. Lokacin da Malam Umar ya ritaya ne ya kama harkar kasuwanci gadan-gadan. Tun Ahmad yana sakandare shi ma ya ɗora shi akan kasuwancin. Sosai kuwa Allah ya buɗe musu, ya sa musu albarka a harkar. A haka Ahmad ya gama sakandare ya tafi karatu a Kano. Yana karantar harkar business. Yana zuwa yana dawowa, a haka ƙannensa suka gama sakandare. Ba ɓata lokaci Malam Umar ya aurar da su. Lokacin da Ahmad ya gama karatunsa, Malam Umar ɗin ya ce ya je ya ga 'yar abokinsa, Maimuna, ya nemi aurenta. Sha'aninka da mutan da. Ba ɓata lokaci suka daidaita, magana ya nisa. Aka saka rana. Duk wani shirye-shirye an gama. Ahmad ya tanadi wajen zamansa. Ana biki sauran kwana 3 cikin dare ciwon ciki ya kama Maimuna. Ikon Allah, kafin safiya Maimuna Allah ya mata rasuwa. Tsananin tashin hankalin da aka shiga a dangin da dangin Ahmad ba a cewa komai. Ahmad ya shiga ruɗani ƙwarai. Abin da ya fara tunani shine ga bisa al'adar mutane da zai yi wuya ya sake samun wata mace ta daɗi. Sai ya ɗan wahala don aka ce masa an yi hakan biki ya gabato sosai. Sai ya ce ya aljana ce ta aure shi, shi yasa ta kashe matar. Mahaifin Maimuna shi ma tausayin Ahmad da ya ji kenan. Don haka ya haɗa sauran 'ya'yansa mata guda biyu ya ce wata ta maye gurbin Maimuna sai a yi auren jibi da ita. Sai dai ba zai musu dole ba gudun kar wani abin ya faru a ga laifin shi, amma yana roƙon su ɗaya ta amince a yi hakan da ita. Gaba ɗayansu suka saukar da kansu ƙasa suka noƙe, duk kuwa da irin kyawu da gayu irin na Ahmad. Tsoron su ɗaya kar aljana ce ta kashe 'yar uwarsu, su ma ta kashe su. Cikin takaicin ƙin amincewarsu ya ce su ɓace maganinsa. Suka tashi sunsum suka gudu. Aminatu 'yar ƙaninsa da take karatu a jami'a da ta zo auren 'yar uwar tata, kasancewar sun samu hutu, ta shigo ɗakin da sallama. Ta zauna kusa da wan mahaifin nata ta gaida shi gami da ƙara masa ta'aziyya. Ta nan sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Ta ce, Baba, na ji abin da kuka yi. Na ji abin da kuka yi da Sa'aju tun ɗazu ina tsaye a nan. In ba damuwa ni na amince zan maye gurbin 'yar uwata. Tsantsan farin ciki ne ya sa shi durowa daga gadon da yake zaune. Ya dafe kansa. Da gaske ke yi Aminatu? Kanta a ƙasa bata ce komai ba. Ya miƙe cikin farin ciki ya fita waje. Kai tsaye sashen ƙanin nasa ya je, fuskansa ɗauke da annuri. Ya tarar da mahaifin yana shirin fita. Ganin wansa a sashensa ne ya sa shi ɗan komawa da baya yana masa sannu gami da masa iso ciki. Ya shiga yana faɗin, wallahi Aminatu ne ta sanya ni cikin matsanancin farin ciki. Nan ya kwashe komai ya sanar musu ba ma tare da ya zauna ba. Baban Aminatu jikinsa ya gama sanyi dan dai ‘yarsa karatu take yi, sannan tana da saurayi ɗan sarauta da aka masa alƙawari. Me kenan ta aikata? Ta ma yaya za a ce hakan ta kasance? A ce daga zuwanta biki, biki ya koma kanta. To yaya, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa hakan shine mana mafi alkhairi gaba ɗayanmu, ya kuma ji ƙan Maimunatu, yarinyar kirki. Maganar matarsa, wato mahaifiyar Aminatu, ya dawo da shi daga duniyan da ya lula. Ya dago ya kalle shi ta masa ido alamun ya amsa. Ya dago ido ya kalli wansa da ya tsare shi da ido yana faɗin amin ma addu'ar da matarsa take yi. A sanye ce, ba damuwa yaya, ai Aminatu ‘yarka ce, sai yanda ka yi da ita, sai dai kawai karatunta ne matsala. Ina ce dai zai yi bar ta ci gaba. Baban ya ɗan numfasa kaɗan gami da cewa, to alhamdulillahi, na ji daɗi da kuma min wannan halacci.
Maganan karatunta kuma zan masa magana. Ya kuma kallon mahaifiyar Aminatu. Ya ce, Asiya, Allah ya miki albarka. Ya sa ki gama da duniya lafiya. Hakika samun mace irin ki da wuyan gaske. Ba ni da bakin godiya gare ki. Tunda Allah ya haɗa mu da ke, Ubangiji ya sa wannan aure ya zamo abin alfaharin mu duka. Suka amsa da amin. Daga haka ya wuce. Dama Malam Umar da ɗansa suna ƙofar gida gurin karɓan gaisuwa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira su zauren gida. Ya sanar musu abin da ke tafe. Farin cikin da suka shiga baya faɗuwa. Nan take ce bari ya turo masa Aminatu su gaisa. A lokacin tana gaban iyayenta. Mahaifinta ya ce, Aminatu, ba wai yaron ne bana so ba gaskiya. Sai dai san ban san aurenki a wannan lokacin ba. Ga kina karatunki, sannan ga alƙawarinki da wancan yaron. Kina son shi yana son ki. Yanzu kuma kin rusa magana a rana ɗaya. Mahaifiyarta ta ce, don Allah malam, ka yi haƙuri. Kowane mutum baya wuce ƙaddaransa. Haka Allah ya tsara lamarin nan. Kawai ka bar ma Allah kayansa. Gyaɗa kai kawai yayi alamun shi kenan. Yana kallon Aminatu da ta sunkuyar da kai ƙasa. Tana wasa da hannunta. Ko a jikinta duk maganar da mahaifinta yake yi bai sa ta yi nadama ba. Ita dai haka kawai Ahmad ya bata tausayi duk da bata san shi ba. Ta ji tana son sa. Aminatu ta jiyo kiran baban daga tsakar gida. Mahaifiyarta ta ce, maza tashi ki je, babanku na kira. Ta miƙe da hanzari ta ɗau mayafinta da ke kan igiya. Ta yafa ta fita. Ya ki albarka na. Zo ki je ku gana da Ahmadin, yana zauren gida. Kanta a sunkuye gabanta na faɗuwa ta nufi zauren. Sai dai tunda ta je bakin zauren ta kasa shiga, ta laɓe a jikin gini tana taraddadi. Ahmad yana tsugunne cikin wani irin hali ya ga inuwanta. Ya ƙura ma inuwan ido ya gabata da niyyar shigowa. Ya ɗan yi murmushi ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya gimbiyar mata. Shigo mana. Shiru Aminatu ta yi ta ƙara lafewa a wajen. A hankali ya tashi ya leƙo ya zo ya ɗan leƙa. Tana ta wasa da bakin mayafinta. Ya sunkuya ya leƙa fuskanta gami da hura mata iska. Ta sa hannu biyu ta rufe fuskan tana murmushi. Ya fita sosai ya tsaya a gabanta yana ƙare mata kallo. Fuskanta rufe da hannayenta. Murmushi yake yi sosai. Yana buɗa mata hanyoyi a cikin zuciyarsa. Har sai da ta zauna sannan ya ɗan juya bayansa. Ya ce, to shi kenan Minatu na. Tunda kin min ruwan kyakkyawan fuskanki da tsadaddan muryanki. Zan tafi da daddare zan dawo in gani. Ko zan samu wannan dama. Ya ɗan yi taku ya maƙale a gefe. Sai da ta kintaci kamar ya bar zauren. Ta buɗe fuskar ta shiga zauren da son ta leƙa shi. Aƙalla ko bayansa ta gani. Tana tafiya ya bi bayanta a hankali har sai da ta kai ƙarshen ƙofa. Ta leƙa waje bata ga alamun wanda ya fita yanzu ba. Ta juyo za ta koma ciki. Ta yi kicibis da mutum. Dan baya ta yi da sauri ta bashi wuri a zatanta daga cikin gida ya fito gaisuwa. Taku biyu ya sha gabanta. Ta dago manyan idanunta masu matuƙar kyau da ɗaukan hankali. Ta kalle shi. Ras ta ji gabanta ya faɗi. Don irin haɗaɗɗen murmushin da ya sakar mata ne. Ya ankarar da ita shine. Wato shine Ahmad ɗin nata. Minatu na. Gimbiya sarauniya. Ina nan ban tafi ba. Na gode ma Allah da ya sa na ga kyakkyawan fuskanki a yanzu. To muryar fa. Ko sai na saya. A sanye ta ce, ina wuni. Bai amsa ba sai lumshe ido da yi. Ya buɗe su akan ta yana murmushi. Sosai ji zuciyarsa ta amse sa 100%. A hankali take taku kamar mai sanda. Ta raɓa shi ta shiga cikin gida. Bai hana ta ba, bai ce komai ba. Shi ma ya fita. Tunda ta shiga ciki ta shige ɗakin mamanta ta kwanta tana murmushi. A fili ta ce ya haɗu gashi kyakkyawan bafulatani. Ranar Juma'a da aka sa auren Maimunatu da Ahmad. A ranar aka ɗaura shi da Aminatu da Ahmad. Da mahaifin Aminatu ya ce a ɗaga sai wata satin don ya shirya. Baban Maimunatu ya ce a ranar za a yi. Duk kayan da ya zage ya saya ma Maimunatu haka kafe sa aka kai ma Aminatu. Ba a cire ko cokali ba. Hatta da abincin biki shi ya bayar aka dafa. Haka shine waliyin Aminatu. Haka aka yi biki aka watse aka bar amarya da ƙawayenta. Can an jima abokai suka rako ango aka yi sayan baki. Kamar yadda aka saba a al'adance. Ƙawaye da abokai suka watse da wasa da dariya. Ɗaki ya rage daga ango sai amaryansa. To masu saurare.